Tsintar aya kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bilal ne, Your Highness. Wawan gayan nan da ya taɓa miki bata miki rai kwana 2 a cafeteria nan da muka zama friends har na karɓi number wayanki. Ɗan shiru ta tana ya matsa fuska kafin ta ce, "What is the code then?" Ta ƙara shi magana tana ware yatsunta ƙwaya biyu da suke ɗauke da manya-manyan nails. Farare ta sai sheƙi suke. Wasu yawu ya haɗiya kafin ya ce yana nazari. 3753 a taƙaice. Murmushi ta sannan ta ce, "Good, zan yarda cewa kai friend ɗina ne saboda ka faɗa wannan code ɗin. Ba da haka ba ni ba zan iya tuna inda na ga face ɗinka ba." Shiru yana zuba yaƙe, ita kuwa ta zauna ta cinye abinta sannan ta miƙe da zummar barin wurin, ya ce da sauri yana kallon ta. "Your Highness, ke nake jira fa." Sauke wata nan ya ajiye zuciya ta sannan cikin ƙosawa ta ce, "In maka me fa?" Duk da ya ji zafin kalamanta amma sai ya daure ya ce, "Dama so nake in ce da ke wayanki koya na trying baya tafiya." Ya matsa fuska ta kuma yi kafin ta ce, "Did you try sending the code?" Shi ta soma kular da shi ma komai turanci, uban waye bai iya turancin ba? Shegiya da iya kirsa kisa kamar uwarta, ya faɗa a zuci. A sarari kuma sai ya ce, "Pardon, I don't grab. Idan har na baka number na, then try sending the code via SMS to me. I will save your number, then zaka iya samu na. If not, har abada ba za ka same ni ba." Miƙewa shi ma yi. "But Your Highness, ke ne da kanki kika bani number ai." Ya ƙara shi magana abin tausayi. Taɓe baki ta. "That is the main reason why I need to confirm. See, I don't normally give my number to strangers. And whenever I do, I need to confirm first. So if kana so ka kira ni ka samu na, ka yi min sending na code ɗin for confirmation." Tana kaiwa nan ta soma tafiya. Ya bi bayanta shi ma. "Your Highness, the code is 3753. Via SMS ba," ta furta kaɗan da ɗan ƙarfi sannan ta ƙara wa tafiyar ta sauri zuwa barin inda yake. Tsayawa yana kallon ta har ta ɓace wa ganinsa. Gaba ɗaya ta rikirkita sa. At first ya zata ya gama kama ta a hannu, sai yanzu ya gano cewa da saurin rana a kaba. Sai ya bi da lallaɓawa kenan, amma ba komai, kowane irin wulaƙanci ne zai jure har sai ya cimma burinsa a kanta kamar yadda uwarta ta yi. Ta yi masa tun yana ɗan shekaru 17, yanzu gashi yanzu yana 25 years, amma bata bar tsuliyarsa ta huta ba, kullum yana kanta yana sukuwa. Wannan kenan. Lokacin da Bahar ta fito daga fadar Sarauni, kai tsaye fada ta wuce, jikinta har rawa yake. Hannunta riƙe da hannun Bara, sai zara ido Bara ke alamun rashin gaskiya, ita san ba haka ta so ba. So kawai ta yi Bahar Sarauni ta nemi mai martaba daban, ba wai a fada ba. Sai da suka shiga cikin fada sannan ta saki hannun Bara ta daidaita nutsuwarta. Gabaki ɗayan mutanen fada da ke zaune sun yi zaman table tennis suna fuskantar juna ana tattauna maganganu masu muhimmanci. Ganin Bahar Sarauni, miƙewa suka sunkuya suka gaida ita. Ta kwashe kawai sai ta zubar bata amsa musu ba. Bara kuwa jikinta sai rawa yake, dan kuwa gani yanayi irin na sarki ya tabbatar mata da cewa ya gane mai tai. Bayan sarki ya miƙe ya gaida mahaifiyarsa, dama tsarin fadar akwai wurin zaman manyan iyaye irin su wanda yake a gefen sarki. Idan maganar dole ta kama sai sun zo, to a nan suke zama. Bahar Sarauni bata zauna ba duk da tayin zaman da aka yi mata. Ta kalli ɗaukacin 'yan fadar ta ce, "Waye ya zo da maganar yarinyar da aka ce wa Hamudu kurma ya yi wa fyaɗe?" Sai fada ta ɗauki shiru tamkar ba kowa a gurin. Gyara tsayuwarta ta kana ta ce, "Ba zan ƙara maimaita tambaya na ba, amsa nake jira." Mai martaba ne ya ce, Ammu Bahar ɗan Galadima ne da idan fada suka gan shi suka tabbatar da hakan. Cikin takaici ta ce, "Suka gan shi ƙiri-ƙiri akan 'yar mutane yana mata fyaɗe?" Da sauri kowa ya kalle ta. "Ba haka ba ne baran Bahar ya daɗe," sarki ya faɗa yana ƙara ƙasƙantar da kansa cike da ladabi. "Ina jin ka, gaya min da bakin ka yadda komai ya faru." Sai da sarki ya kalli mutanen wurin sannan ya ce na gyara zaman rawaninsa. "Ku ba mu wuri." Daga murya ta, "Zan la'anci duk da nan da ya daga kafa ya bar fadan nan, tare da ku aka kulla, a gaban ku kuma za a warware komai. Kai Tahir, maza ka aika a kira min Habu da inda gaggawa." Cikin girmama ta ba da umarnin kiran kurma, sannan ya fuskance ta sosai ya ƙwace komai ya sanar da ita. Sai da ya kai aya sannan ta ce, "Su waye shaidunka ka ce min?" Dan Galadima ne da kuma idan fada. "Su waye idan fada? Munafukan fada zaka ce dai kawai. Kai Tahir, ashe baka da hankali? Me irin tunanin ka san ba sarki ba ne ba. Ban taɓa ganin sarki mara adalci irin ka ba. Ka taɓa gani ko a hikayen marasa hankali mutum yayi wa yarinya fyaɗe daga waje ya kawo ta gidansu? To ta masa me? Tukunna ma ka saurare ni ka ji. Ka ji nashi dalilin ne na kawo ta gidan ma?" Cikin sanyin jiki ya ce, "A'a ammu, na ga zahiri shi yasa ban nemi jin me zai ce ba." Ake gira ɗaya ta kankance ido. "Zahiri kake ƙara gaya min ka gani ko? Tahir, anya sanda malamin Islamiyya kuke zuwa kana sauraron sa kuwa?"
Baka san musulunci baya karɓar shaidun zina ba har sai mutum huɗu sun shaida sun ga mazinacin turmi da taɓarya. Kai jini kawai shine shaidar ka tukunna ma wai ka shirya gaya wa Allah ka sauya na shaidun zuwa naka dan kai sarki ne? Cikin rawan murya ya ce, subhanallahi, amma ba haka nake nufi ba wallahi. Suna haka sai gashi na ya shigo yau ma kamar kullum da ɗan gudunsa. A gabanta ya tsaya ko hakin gudun bai cika sakinsa ba saboda ya zame masa ɗabi'a. Dafa kafaɗarsa Bahar ta yi ta ce, na san ka da saurin rubutu, maza maza rubuta min duk abin da ka sani akan yarinyar da ake zargin ka mata fyaɗe. Jinjina kansa ya lokaci ɗaya annurin fuskarsa ya kau. Ya zaro jota da pen a aljihunsa cikin lokacin da bai gaza 10 minutes ba ya fayyace labarin iyaka abin da ya sani. Barashi ta karanta tsiba tsanake, kowa ya tsira na sauraron ta har sai da ta kammala. Nisa Bahar Sarauniya ta yanzu kam ta fahimci duk abin da ya faru, ta jinjina kanta ta ce, a matsayin mu na masu hankali bai dace saboda mun ga jini a cikin yarinya mu ce fyaɗe aka mata ba, musamman shi jinin na zubar da na kawar da budurci baya zuba bare har ya ɗiga. Kai Galadima baka taɓa kawar da budurci ba ne ba? Kai kuma ɗan Galadima, kai ma matan ka biyu, ko dukkan su ba sabon takin ka ba ne ba. Sarkin yaƙi, kana mai aka yi wannan shirman? Ina matan ka huɗu har da ƙwarƙwara ko? So kake ka ce min baka san jinin kawar da budurci ba? Kai kuma sarkin baka, ina ce matan ka uku, dukkaninku a nan kuna da mace sama da ɗaya a ciki har da sarkin ku. Idan har kun ɗauka yawan jinin da ya zuba har yana ɗiga a jikin yarinyar jinin kawar da budurci ne, to ko dukkaninku a nan an riga takin takalmin ku. In haka ne har sarki sai na sauke shi a kujerar mulkinsa. Ko kun san a ƙa'idar mulkin ƙasar nan idan ka taki takalmin sauri a matsayin auren fari baka mulki? Kama kama kowa ya hawi a take ta tsawatar aka yi tsit. Ta waigo ta kalli ɗan Galadima ido cikin ido ta ce, la'anannen nan duk shi ya shirya komai, so yake yi tarihi ya maimaita kansa. Ba a rufin asiri ni na rufa maka, idan tanan ka zan je kabari da sirrin ka to kama zan yi. Ɗanka yana nan a ajiye kuma kafin auren ka kaiwa ɗanka yana nan a ajiye kuma kafin auren ka kaiwa baiwar cikinka kai mata ciki. Ni wa na gaya wa? Na tilasta ka aure ta ne? Abinda kake gudu nan gaba kaɗan asirin ka ya toni mulki ya tashi a hannunka ko? Haƙuri za ka yi rashin kamun kanka ya ɓata komai. Magaji kuma kurma ne, ko da kuke cewa kurma ne kun yi kuskure, kurma ne. Kurman ne eh shi wanda baya ji, amma Hamude yana jin magana tsaf, lalurarsa a harshensa take ba wai a kunnensa ba. Kuma insha Allahu zai mulke mu ko da ba kwa so. Ina abin yin Allah ne ba la'anannu irin ku ba. Kowa ya tsit ta ci gaba da cewa da ɗan Galadima da idan fada su je su yaɗa cewar Bahar ta yi bincike ta gano cewa yarinyar jinin hailarta ne ya zuba a ƙasa ba na kawar da budurci ba. Kurma taimakon ta kamar yadda kuka ji bayani a yanzu, kuma tabbatar cewa lalle munafukai sun yi nasarar da kowa zai wanke kurma daga zargi. Amsa mata aka yi cikin lallabi ta waiga ta fuskanci juna, suka fuskanci juna da kurma ta ce cikin nutsuwa, a cikin yaran guda biyu da ake so a aura maka wacce kake so, waye kuma baka so? Idan duka kana son su zan sa a aura maka dukkan su, idan kuma duka baka son su zan tsine wa wanda yayi gigin ko da tashin maganar ne, illa an ce sa har ƙarshen rayuwarsa. A hankali kurma yake kallon ta, ya gama karantar iyakar gaskiyar ta kenan. Sauke idon sa zuwa ga mahaifinsa cike da kulawa, don ya san a kansa aka tozartar da mahaifin nasa a gaban bayinsa da muƙarrabansa. Ba shi da zaɓin da ya wuce zube idon shi a wurin da ake kallon sa. Gaba ɗaya jikinsa yana bashi unkul jiya yana kallon sa, jira yake ji me zai ce. Kallon juna suka yi na tsayin wucin gadi. Ga Uncle a cikin manyan fada a jere, don kuwa shine wakili a wannan masarautar, amma ba bakin magana. Sai da ya gama karantar zuciyar Uncle J sannan mayar da duban shi zuwa ga Bahar Sarauni. Jota ya sa miƙa hannu ya karɓa a hannun Bara sannan ya rubuta, Bahar, I will marry them but please not now, sai bayan shekara ɗaya. And lastly, I want to leave the country kafin lokacin auren. I really need some fresh air. This place is like a hell. Ba za su taɓa barin in samu nutsuwa ba. Bara miƙa sai da ta karance sannan ta sauya maganganun daga yadda ya yi su, ta ce tana kallon Bahar. Amma Bahar ya ce zai auri yaran duka, amma yana neman alfarma a bari sai nan da shekara ɗaya. Kuma dan Allah ya roƙa masa izinin sarki, yana son ya bar ƙasar kafin zuwan lokacin, saboda akwai wasu ayyuka da zai yi a ƙasar da zai je. Nisa Bahar ta da jin hukuncin da ya yanke ta ce a natse tana kallon sa. Kada tsoron wasu la'anannu ya sanya ka amsa abin da ba shi ba ne ba a ranka. Ka tabbatar haka kake so? A hankali ya gyaɗa mata kai yayin da mai martaba ya sauke wata nauyi ajiyar zuciya. Ta waiga ta kalli mai martaba ta ce, Hamudu ya zaɓi barin ƙasar nan ya kuma ce aure zai yi da su duka amma sai bayan shekara ɗaya, saboda haka inda yake so haka za a masa. A ƙara masa da miliyan 10 saboda yanayin tafiya. A bashi bayi maza da mata.
Kowane ɓarin ƙwaya 10. Sannan kuma kamar koyaushe a karrama tafiyarsa. Ba dan sarki ya so hukuncin ba, ya amsa da to. Yarinyar da ake magana akan ta a mayar min da ita ɓangare na kafin mu samu iyayenta kuma kafin ta samu lafiya. Nan ma to aka amsa mata da shi, ba musu ta kuma cewa. Tafiyar sa nan da sati 2 nake so ya shirya komai. Cikin girmamawa sarki ya ce. Amma ya dace ya je ga ita Kairiya din ko, tunda yake ba sanin juna suka yi ba ammu. Kin ga daga nan ma sai su fahimci juna kafin ya bar ƙasar kuma. Jinjina kanta ta alamun gamsuwa sannan ta ce. Zai je ya ganta. Iyakar abin da ta ce kenan ta juya. Bara da sauri ta bi bayan ta cikin sassarfa. Gogon ko motsa bai ba daga inda yake ba har ammu ta bar fadar. Mai martaba ya fushi sosai da faruwar wannan tozarci. Takowa ya har zuwa gaban Hamud din ya tsoma idanunsa a nasa. Shi ko yana nan tsaye tamkar wani status. Gani idan mai martaba ya masa kwarjini ya sanya ya sauke nasa idan a ƙasa. A cikin zuciyarsa ya ce, "Abi, I'm so sorry." A sarari kuwa idan nasa ya jajir, cikin murya kamar mai raɗa mai martaba ya ce, "You broke your promise, Hamud. Haka muka yi da kai? Da dare ka same ni a taska. Da daddare ka same ni a taska." Lumshe idonsa yana tunano alƙawarin da ya mahaifin nasa, amma ya zai yi? Abi ɗinsa ya sauya masa. Abi ya soma bin maganar mazuga kenan. Abi ya bi layin masu yi masa ca a kullum. Abi yana ɗaukan komai da ya ji da zafi a kansa. Ko da bai kai abin zafi ba, ya zai yi ne? Ɗaga masa kansa kawai alamar to, ya kauce daga wurinsa ya juya. Yau bai yi gudun ba, a hankali ya taka har gaban ɗan Galadima da ke ta muzuru cikin tashin hankali. Kallon juna suka yi na second haka, sannan sai mu da ya soma wani shi'umin murmushi. A hankali har murmushin nasa ya koma dariya mara sauti. Illahirin kirjinsa da kafaɗunsa sai suka soma cirawa alamar dariyar daga kirjinsa take. Sai da ya mai isassa sannan ya dafa kafaɗarsa yana bubbugawa. Ya masa thumb up, sannan da yare irin nasu na kurame ya soma demonstration da hannu. Duk wanda ya san abin da yake nufi ya gane cewa ɗan Galadima da shi yake wannan magana. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.